أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
آمين.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Asabar 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444, ko muna 25 ne ko? 25 ga watan March ya 2023. Jiya mun tsaya kan aya ta 32 kenan ko?
Na'am.
A cikin suratul Nisa'i, ma'ana surar mata ko? Na akwai suratul Rijal, akwai surar maza. Ya kai to babu surar maza? Na haka Allah ya so. Ka zo na lafiya.
Na'am.
Isa ka Allah ya so. Don shi Allah fa'alu lima Mai aka tabin da so ne, kuma la yus'al wa hum yus'alun.
yurid. amma yaf'al
Ba a tambaye shi me yasa yayi kaza, amma kai kam you are questionable, za a tambaye ka. Allah ya samu kuma lafiya. Za mu tashi kenan ka aya ta 33 insha Allah ta'ala. Da fata abin da za mu faɗi nan da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniyar lahira.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wani kullum kowanne a cikinku ja'alna mawaliya, mun sanya masa masu jibintar lamuransa, mimma taraka, dangane da abin da ya bari, alwalidani wal aqrabun, iyaye guda biyu da kuma dangi na kusa, wallazina aqadat aymanukum, haka ne, wallazina aqadat aymanukum. Ban ji ba? Shi ma la kai karanta me ba mutum na da nashi?
Ƙarin shadda.
Ba ma magana shadda ma. Ai, na sanya wa kafin ma shi abin nan shadda. Na sanya wa kafin shadda ne. Matashi babu shadda ko? Wannan ita ce ra'ayin Imam Hamza. Amma can nan ko? Fatuhum nasibahum. Allah ce ku ba su kasansu. Waɗanda ainihin hannayen ku suka kulla alkawari da su, ku ba su kasansu. Inna Allah, lalle Allah, kana ala kulli shay'in shahida, ya zamanto mahalarci ne a bisa dukkan komai. Wannan ayar tana nuna tsabagen adalcin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Allah akbar.
Da yadda Allah ke haɗa mutane sashensu da sashi, yadda ba zai yiwu ba ka ce kai kaɗai za ka rayu. Ƙarya kake. Duk kuɗinka sai ka buƙaci wani. Na'am. Duk talaucinka sai ka buƙaci wani. Kai ne shugaban alarammomi. Na'am. Sai ka buƙaci wani.
Ƙwarai.
Kai ne aka naɗa wa rawanin sarkin jahilai. Na'am. Har rawani aka yi ma sai ka buƙaci wani. Ma'ana ba wanda ke single handed a cikin mutane ya shi kadai ne, bai yiwa.
Ba ruwan shi da kowa, bai da alaka da kowa. Shi ne Allah ce wali kullin ja'alna, ga kowane mutum, namiji ne ko mace ce, mun sanya masa mawaliya, masu jibinta lamuransa, wanda in wani abu ya taso masa sai su taso, ko suna so ko ba su so. Tunda an ce nagari na kowa, mugu ba kaga shi mugu me shin ba san shi ke ba, amma dole ta taso sai ta shafe shi. Shi ne ma'ana kowa da ka sani yana da masu jibinta lamuransa mimma taraka, ko da zai bar wani abu, ya mutu a duniya zai bar wani abu, akwai masu jibintarsa. Ko da bawa ne kuwa, bawa da ya mutu bai da kowa, waye zai gaje shi? Na'am, kun shiru. In bai da ubangida kuma, ubangidan ya mutu, wa zai gaje shi? Wane musulunci kuma? Kun manta karatun waɗa ne? Magadan ubangidan su za su gaje shi. A fashe na karatu ya ce alwalidan, wanda suke jibintan mutum, iyaye ne guda biyu, mahaifi da menene da mahaifiya. Duk wanda ke a duniya yana da mahaifi, yana da mahaifiya, in banda Annabi Isa.
Allahu Akbar.
Shi kaɗai ke da mahaifiya, ba ya da mahaifi. Idan ba iyaye kuma fa, wal aqrabun, ga dangi na kusa. Su waye dangi na kusa? Na'am, su waye dangi mutum na kusa? To kaji wannan shi in washe kike, wannan wace kanne yayye. Me bambancin karatun nasu to? A dubi ne dai. Ai shi da ya ce kanne da yayye, to wannan tafsilin naka shaƙiƙai ne, menene menene, li'ummai ne, da duk sun shiga ciki. Tun na ce yayye da kanne kenan. Abin da Allah ke nuna ma nan wurin shine kada ka nuna shi kai ba ruwanka da kowa. Idan ba iyayenka, akwai ƴan uwan iyayenka. Haka dai kuma kan ba ne ma. Idan ba ƴan uwan iyayenka, akwai ƴan uwanka ai, yayanka ko ƙanninka, dangi na kusa. Kuma shi yasa Qur'ani ke ce ma wa ati dhal qurba haqqahu Wa ibn as-sabil wa la tubadhir
Wal miskin. Tabdhira.
Abdul Malik ko Abdul Malik ko Abdul Malik? Na'am, okay, ba Abdul Malik ba ne ba, Abdul Malik ne. Ya kace Abdul Malik an yi laifi kenan. Na'am, in nace Maliki yawmiddin, wanda ce Maliki yawmiddin, waye daidai cikin mu?
An yi daidai.
Shikenan. Wancan ayar da na jawo, wace sura take? Suratul Isra'i. Da kyau, ɓangaren dama ko hagu? Shafin ɓangaren hagu. Da kyau. Saman shafi ko tsakiya ko ƙasa? Eh, sura kaɗan da gyara ne. Wajen zalƙulwa haka kuwa ba ƙasa ba ce ba, tsakiya take. An gane karatu? Allah ce ku ba dangi na kusa haƙƙinsa. Mai mahallu shari'a wurin? Ashe danginka na kusa masana da haƙƙin sun duke da Allah ya baka. An fashe na karatu? Wal miskin, da miskinai. Miskini ba dangi uwa ba na uba, ma yana da haƙƙin shi abin da Allah ya baka. Shine allazi wahidun ko? Ko ba shine miskini ba? Eh, okay, to shi wanda bai allazi wahidun shi ba miskini ba ne ba? Na wa amma safinatu limasakina ya'maluna fil bahri.
Kanat
To suratul Kahfi suna allazi wahidun ne su, har jirgin ruwa ke gare su.
Laysa miskin alladhi yaqufu ala an-nas.
Yace ku ba miskini wa haƙƙinsa. Sai ce kada ka almuzaranci. To shine a nan wani Allah subhanahu wa ta'ala ke shato masu jibin da mutum, akwai iyaye, akwai kuma dangi na menene na kusa. Shine ya ce wallazina aqadat. Kaji wata sabuwar kuma, ba wadda na kanta da zuma ce kuma wannan. Ita ma bayan alhamza ake da menene, ake da madda.
Al-alif.
Duk kira'o'i ne mutawatir daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazina aqadat aymanukum, Waɗanda hannayenku suka kulla alƙawari da su na yanwantaka. An gane? Ba ɗan wanka ba ne ba, ba dangi uwa balle na uba, amma an kulla alƙawari cewa da kai da shi yanzu kun zama yan uwa. Wannan na faruwa cikin jahiliya kamar zuwa musulunci. Mutum ba dangin uwa ba na uba, sai kulla alƙawari tare da shi. Wajen kulla alƙawarin ana riƙe hannun juna. Shi sa ce aqadat aymanukum, jami'i ne na yamin. Ko ma aqadat aymanukum, wanda kuka kulla alƙawari bisa rantsuwa, domin al'ayman jami'i ce ta yamin ta rantsuwa ita ma. Ka fahimci wannan? Irin wannan alƙawarin wannan ke kulla cikin jahiliya, idan ka mutu wannan da kuka kulla alƙawari da shi yana da gadonka, in shi ya mutu kana da gadon shi. Yana da sudusi in ka mutu, in shi ya mutu kuma kana da sudusi. Amma ba duk yawa balle na uba. Da musulunci ya zo, farko musulunci aka bar wannan ka'idar. Har manzon Allah da ya zo Madina sai ya kulle yanwantaka tsakanin muhajirai da lansar, mutanen Makka da mutanen Madina. Idan kai mutumin Makka ɗan kasuwa ne, manzon Allah sai ya dubi ɗan kasuwa mutumin Madina sai ya haɗa ka da shi, ya ce wannan shi ne ɗan uwanka.
Allahu akbar.
An gane? Idan kai mutumin Makka ɗalibin Ƙur'ani ne, nan ka bi wayo, manzon Allah sai ya dubi ɗalibin Ƙur'ani mutumin Madina sai ya haɗa ka da shi.
Allahu akbar.
Idan kai manomi ne mutumin Makka, sai a haɗa ka da manomi mutumin Madina. Me yasa manzon Allah ya wannan? Mutanen Makka sun zo Madina sifran, ba ko sisi a hannunsu, an ƙwace dukiyoyin. To su mutanen Madina su ne masu gari, masu dukiya. To aka haɗa ka da mutumin Madina, tun da Allah ya riga masu shaidan imani, wallazina tabawwa'u ad-dar wal iman min qablihim yuhibbuna man
هاجر إليهم حاجة مما أوتوا على أنفسهم خصاصة أولئك هم المفلحون.
wala yajiduna fi sudurihim wa yu'thiruna walau kana bihim wa man yuqa shuha nafsihi. Allah ya ba da shaida cewa suna da dukiya, suna da imani. An gane karatun? To idan aka haɗa misali yanzu a ce Siraju mutumin Makka ne, misali ne, kada kai murna, mutumin Hunto ne kai, misali akai. A ce Alhaji Yusuf mutumin Madina ne, shi ma misali ne. To idan Alhaji Yusuf ya tayi da shi gida mutanen Madina, yana zuwa gida sai ya raba gidan shi biyu, sai ya ba Siraju rabi, ba arowa har yau mutanari.
الله الله أكبر.
Sai kwaso matansa, mata huɗu ke dama Alhaji ya ce ko mata huɗu ke gare shi misali, sai kwaso su, sai ce Siraju ya zaɓi guda biyu suka yi mai. Kai kana iya haka?
Su sahabbai ne.
Allah baka iya.
Su sahabbai ne. Sahabbai ne.
Shi yasa kai ba zo da kai duniya lokacin ba.
Na'am. Na'am.
Dan an zo da kai ƙarshen da wuta zaka.
To, na'am.
Wanda za su iya su aka zo da su lokacin. Sai ya ce mutumin Makkan ya ɗabi guda biyu wanda suka mai.
Allahu akbar.
Shikenan, shi kuma sai ya sake su, sai su idda, sai su koma matan wannan. Duk aka kuma zai kwaso dukiyar sai raba biyu, ya ba shi rabi. Kuma idan ya mutu zai gaje shi.
Allahu akbar.
Haka ke tafiya sai ga ayan lamfal. Wace ayan lamfal? Na? Ban ji ba? Wa ulul arhami ba'dhum saka ya min almu'minina fi kitabillah. Kashin suratul Anfal. Yace ƴan uwa na jini daga yanzu sashen su su suka fi cancanta da sashe. Idan mutum ya mutu yanzu in ba wantaka na jini ba za ka gaji shi ba. Muna fahimta karatun nan? To shine ana yake cewa wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. Waɗanda kuka kulla alƙawari da su ɗin nan kafin su kai ta wacce ayar, to idan mutum ya mutu ya ba su menene rabon su. In ma baka mutum ba, ba su kasan su na kyautatawa da tallafawa. Inna Allah, lalle Allah kana ala kulli shay'in shahida, mahalarci ne bisa dukkan komai. Yana halatta, yana kallo. In ka cika alƙawari Allah na gani, in ma ka saba yana gani. Dan me Ma yakunu min najwa thalathatin wala khamsatin wala adna min dhalik illa huwa ma'ahum saya kuma thumma yunabbi'uhum yawm al-qiyamah.
إلا هو رابعهم إلا هو سادسهم ولا أكثر أينما كان يوم القيامة إن الله بكل شيء.
In ji mujadala. Idan kuna ku biyu, Allah shine na uku. In ku uku ne, shine na huɗu. In biyar ne, shine na shidda. In ma kai kadai ne, shine na biyunka. So inna Allah ala kulli shay'in shahid. Allah mahalicci na bisa dukkan komai. Ci gaba.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. إن الله كان عليما خبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ar-rijalu, mazaje, qawwamun 'ala nisa, su ne masu tsayuwa da kula da mata. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashe. Wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda abin da mazan suke ciyarwa na dukiyoyinsu. Fasalihatu, su mata yadda ake so gare su zamanto salihan mata. Qanitatun, masu kaskantar da kai. Hafizatu lil ghaib, masu kiyaye abin da ke ɓoye, bima hafizallah, saboda yadda Allah ya kiyaye musu haƙƙinsu. Wallati takafuna nushuzahunna, matan da kuka tabbatar da sabawansu, fa'izuhunna, ku yi masu wazi. Wajiruhunna fil madaji, ku nisance su don kwanciya. Wadribuhunna, in ta kama a buge su. Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila, idan suka yi muku biyayya kada ku nemi hanyar cutar da su kuma. Inna Allah, lalle Allah, kana aliyan, maɗaukaki ne, kabiran, kuma mai girma ne. Wannan aya ita ce ta kwance wa turawan yamma da na gabas, ta kwance musu zani a kasuwa, da su da 'yan barandansu wanda suke biya kuɗi suna ta ihu a ceci mata, an danne mata, haƙƙin mata, waye waye, gender equality, liberation of women, women waye, women waye. Duk shegantaka ce, faɗa ne da addinin Allah. Bal wannan kalmar gender equality, duk musulmin da ya faɗi ta yadda da ita ya yi ridda. In dai ya yarda da ita to ya ridda. Me ma'anar gender? Jinsi kenan ko? Wa equality ma'ana a daidaita jinsin maza da na mata, ma'ana ta kenan, they are equal. Shi ma Allah ce ma faddala Allahu ba'dhum ala ba'dhin. Allah ce they are not equal. Na fifita sashi sakan sashi. Shi sa idan ka faɗi kalmar kuma kai daidaita, ka bi musulunci dan ka kare da Allah.
Shegantaka ta cewa 'yancin mata waye waye, a fito a rediyo a yi taɓa malamai rashin kunya. Kasa duk wadda take cewa tana faɗa da menene dan yancin mata, in ka saurare ta sosai a rediyo za ta fara faɗa ne da malamai da kuma addini. Za su rashin mu matsalar mu addini ne, matsalar mu malamai ne. Kuma shi yasa ba za su cimma nasara ba har abada. Kuma ko zaɓen nan da aka yi sun ji kunya. Ka san wanda suka ji kunya? Matan da za su koma majalisar tarayya yanzu ba su kai wanda suke ciki a da ba. Kaga da karatu? Inda ana da mata 20 ne, to wanda za su koma su fi guda 10 ko guda 7 ba. An ci gaba ko an ci ba? An ci ba dai.
Baya sun ci ba.
Ai su so suke a ce majalisar rabi maza rabi mata. To kai faɗa da addini ka ci nasara? Ba zai yiwu ba. Kuma ka duba duk wanda za ta ta wannan maganin cewa an danna mata, ana son yancin mata ne, da ka kalle ta ga tsirara take, ko hijabi ba ta sawa.
Na tsirara take.
To kuma sun kasa ganewa cewa har yau lalacewa al'ummar nan ba ta kai ga rashin ganin mutuncin addini da masu addini ba.
Gaskiya.
So ai ta karatu Amerika ne, shi ne me? Amerika shegiya. Me aka yi aka Amerika? Waye Amerika ke burge shi man da jahili? Sai jahili mara addini shine Amerika ke burge shi. Me za a gani a can wanda zai kara ma imani? Akwai shi ne? Babu. Saboda haka sai a zo ai an ci gaba, ai duk duniya ma yanzu mata suke gaba.
Sai dai na kusa.
In ban da ƙarya, Amerika yau demokradiyyar ta ya kai wajen shekara 300, amma har yau ba taɓa shugaban ƙasa mace ba a Amerika. Ba taɓa yi ne? Na'am, ba ta kafa demokradiyya ba. To me yasa ku da demokradiyyar ta kuma ta wuce shekara 20 da kaza ba sai a ce dole mace ta ma ta shugaban ƙasa? Wai duk malamai da ke danna mutane, wai ba inda Allah cika da ta yi. To ta zo ta yi mu gani. Kuma ya kasa kenan ba ta zo ta yi. Ba za ku ci nasara ba. Kwangilar da aka ba ku, ku ji da kyau, ba za ku ci nasara ba. Don hanyar muna ji da addininmu.
Na'am.
Macen da kafin zuwa musulunci gara kare da ita kafin zuwa musulunci, in ma fa aka haife ta ba, in har an samu kuskure haihuwarta, to binne ta ba ke da rai. Da ranta tana ji tana gani, za a gina rami a binne ta don ba son mace. Idan aure ta yi, ba ta da ikon zaɓa mijin da za ta aura, sai da duk ka ba ta shi za ta aura. Auren dole ake mata, ko tana so ko ba ta so. Idan mijinta ya mutu ba ta da gado, ita ma abin gado ce. Ba ta da ikon ta mallaki dukiyar kanta. Amma musulunci duk ya kawo da wannan, ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir. Wannan aya guda ɗaya a suratul Hujurati ta ba duk macen duniya yanci, irin yancin da Allah ke so da su. Ce ya ku mutane, ku tuna ba daga namiji kaɗai muka halicce ku ba, daga namiji ne da mace. Ma'ana mace ba a bar raina ba ce ba don mahaifiyarka ce. Shi sa wani in bai da lissafi aka su mata ba su da hankali, in ci haɗin naka ka kiyaye maganin za ka yi. Don matarka ta ɓata ma rai, ka daina mata kuɗin goro. Kasan su mata sha-sha-sha ne, in naka wa ba mace wace ba, ka biya hankali, ba faɗin haka nan. Allah ce mu halicce ku daga namiji ne da mace, muka sanya ku ƙasashe da ƙabilu daban-daban don ku san juna. Ƙarshe ma dai kam inna akramakum inda Allahi,
Atqakum.
wanda ya fi darajar Allah shine wanda fi tsoron Allah. Ba da kana namiji yake nuna za ka riga mace shiga aljanna ba.
In matarka ta maka tsoron Allah sai ta shiga aljanna, kai kana na kana wayin wayin. Wannan ba daraja ba ce ba? A matsayin ta ta ɗiya mace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ala jariyataini, duk wanda ya reni yara mata guda biyu ya tarbiyyance su, fa ahsana ta'dibahunna, ya ba su tarbiyya mai kyau, ya aurar da su, kunna lahu sitra minan nar yawmal qiyama.
Allahu akbar.
Za su kange shi daga wutar jahannama gobe kiyama. Ɗan mata guda biyu. Ba hadisi da manzo Allah ce ka haifi namiji guda 100 za su kare ka daga wutar jahannama, ba wannan karatu. Mace ce kaɗai ke da wannan kima ɗin. Dan yana musulunci yadda daraja ta. A matsayin ta ta matarka ta aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum menene li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Cikin ku gaba ɗaya da liman da mamu da akar makallawa da mai tafsiri da mai hadisi,
Na'am.
mafi alkhairi cikin ku shine wanda fi kyautata wa iyalinsa, ba wanda fi wa hadda din ba,
Na'am.
wanda fi kyautata wa iyalinsa. Yace saboda haka ni na fi ku kyautata wa iyalina.
Allah dole. Dole.
Sallallahu alaihi wasallam. Me mace ke so kuma bayan wannan? Tana diya an kare ta, ta zama ta aure, an ce ba za ka zama mai alkhairi wajen Allah ba sai ka kyautata mata, balle ta kai matsayin uwa kuma. Manzo Allah sai ce ma aljannatu ta taqdamul ummahat, aljanna kana ƙarshen kafa mahaifiyarka ce.
Ummahat.
In mahaifiyarka ta take aljanna ka ba za ka shiga ba.
Subhanallah.
Wanda zai ka wannan kuma a amma sai a ba su zo ce an danne mata, ai mata su fito ai kafaɗa da kafaɗa da maza. Ƙarya ne. In mace ta isa na taho me kafaɗa da kafaɗa gani waye zai faɗi? Billahi lazi. Ta taho da kafaɗa, ta taho da a buga. Magana banza. Ba gemu ke gare ba, ta tsaye da gemu na Allah gobe. Ta tsaye da gemu gani. A ga waye da kuma juju yara na gudunsa. Kowa tsayin da Allah ya aje shi.
Na'am.
To shine Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. In ji mahalicin maza da mata. Ala ya'lamu man khalaqa
Wa huwa al-latiful khabir.
wanda ya halitta bai sa halitta ba ne ba. To gashi na faɗi. Wannan magana da zai faɗi ne ita ce gaskiya. Duk magana da ba wannan ba ƙarya ce. Ba majalisar ɗinkin duniya ta faɗi ba, ko majalisar tarwatsa duniya ce ta faɗi, ƙarya take. A ai United Nations an yi Beijing Declaration. Wani declaration ne wai a Beijing aka yi. Yo Beijing ƙasar arna? Beijing ƙasar arna?
Tsantsa.
Ko ba China ce Beijing ba?
China.
Ya yi declaration haka ya yi mata yanzu dole su hito. Su hito su yi me? Abbasin da Allah ya busu. Yanzu ka duba kimar da musulunci ya ba mace. Idan mace ta taho da hijabi da niqabi da safarta, duk duniya ina ka fita ran iska a da? Na'am, a da na ce tasha.
Tasha.
Duk duniya ba inda ake da iska a da kamar tasha. Shi sa mutum iska ce a ɗan tasha ne. To amma duk da wannan, duk iskancin da ke a tasha a da, in mace ta taho da hijabi da niqabi da waye da ta taho, sai ce ku koshe ku ba mata mutane wuri. Ko ba ka ki ba? Ko da ɗan kamashan mashayi ne, su kai malam ba ganin mata mutane? Ko ba ta da aure? Me ba ta kima? Shiga na musulunci.
Shiga ta musulunci. Na'am.
Amma ta taho da skirt ka ga ikon Allah.
Go.
Ta taho da skirt da dan t-shirt. Tun kan ta shiga tashar ne wani zai fara kiranta.
Da shiga ayi
Wani ma ce sista, ina za ki ne? Ko ina mashi da ita oho. Ashe musulunci ya riga gama mace daraja. In ta da Allah ce sai samu daraja, sai samu kima. Allah ce ar-rijalu su maza, jami'i ce ta rajulu, qawwamuna jami'i ce ta qawwam. Qawwam a larabci shine alqa'im alal masalih wa tadbir wa ta'dib.
Ba a ce mutum qawwam sai ya zama yana tsaye akan me maslahar abu, me zai amfani abin da yake tsaye kansa, kuma yana tsaye da sarrafa wannan abin da jujjuya shi, wa ta'dib da kuma ladabtar da shi. Kenan da ya ce maza su ne qawwamuna akan mata, ma'ana Allah ce ni da na halicce ku, ku na ba tsaron mata, ku maza ku na ba tsaron su da kula da haƙoƙinsu da ba su tarbiyya.
Na'am.
Kuna ji karatun da kyau jama'a?
Na'am.
Aina iyaye, ina iyaye suke? Duk wanda ya bar tarbiyyar ɗiyarsa mace a hannun matarsa ya ci amanar Allah. Don ƙawwamuna alal nisa, da matar taka da ɗiyar duka aka ce ka menene? Ka tarbiyyantar da su, ka kula da me maslaharsu, ka kare musu mutuncinsu, ka kiyaye amanarsu, kuma a ladabtar da su in ta kama. Kila wani kafiri zai ce, a to me zai sa ai yadda aka fi namiji haka aka fi mace ma. Allah sun za waɗannan kafaran. Sai ce to bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din. Ba shi kenan ba? Ni na ga dama na bibita maza. Sai me? Na me abu da abu shigo? Ya ce to ni da na halicce su ne, faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, na fifita sashe akan sashe, na fifita maza akan mata a nan duniya. In an zo gaba na kiyama daidai suke. Ta yaya na fifita su a nan duniya? Na ba akasarin maza, ba duka ba, don la yuhkam bin nadar, ba ku ce da yan kaɗan. Mafi yawan maza su fi mata hankali. Alaisa ka zalik? Mafi yawa za ka samu wani namijin da mace ta fi shi hankali, ko babu shi? Akwai su, amma ba hukunci da wannan. Allah na magana kan galiban ne. Mafi yawan menene maza na fi ta su akan hankali akan mata da hangen nesa. Ita mace da abu ya zo mata yanzu nan, to yanzu za ta aiwatar da shi, ba kasafai take duba mai zai je ya dawo ba. Shi yasa ba mamaki tana ya cin kwalarka ta ce in ka haihu
To.
ka sake ni.
To.
In kai ma shawarakin ne, a aiko na haihu, na haihu wallah, kawo takarda, shikenan sai ka sake ta. Kana ba ta takarda kuma sai da bashi da kuka, wayo na bani na lalace. A me ba ke cin ya haihu ba? To kaga ƙarancin hangen nesa din kenan. Namiji ba kasafai ya kanan ba. Faddala Allahu ba'dahum ala ba'd.
Ala ba'din.
Na fifita su da ƙarfi na halitta maza kan mata. In ba wani kun Allah ba, in ba kaddara ba, da wuya a ce ga mijin da za a samu kokowa da matar shi ta kada shi, sai yan kaɗan, sai yan kaɗan.
Su ma ƙila tausayi ne ko?
Eh, sai yan kaɗan.
Ƙila.
Duk girman jikinta kuwa.
Gaskiya.
Don mene ne? Shi an ba shi wani ƙarfi tare da dabara.
Na'am, na'am.
Yadda zai kai ta ƙasa yanzu nan. Haka akwai ƙarfi na halitta, ga ƙarfi na zuciya da dakewa. Yanzu taron nan namu idan mata ne, na'am, da yaro zai faɗa rijiya ba fa abin da za su yi. Tashi, wayo wayo ya faɗa rijiya, wayo wayo.
Kadangare na shiga ai za
A taftin ma ba wanda za ta yi. Amma maza ko biyar ne yaro ya faɗa rijiya, ai ko magana ma ba yi, kan kace ko wani ya dara ciki, ko ba ta shiga rijiya kuma dan dakewa.
Ƙwarai.
In sun kai su 100 gidan biki, falangare guda ɗaya sai tarwatsa su.
Gaskiya.
Idan aka kai gashi an ga bera a ɗaki, ka ji miji na cewa koro shi kana, to ya saba lalace muka da miji. Faddallahu ba'dahum ala ba'd.
Ala ba'din.
Shi yasa wajen ba da shaida ma namiji da yake matsayin wa mace biyu, ji Allah malicin mu, kuma ba taɓa wannan Allah mace ba.
Ko an taɓa yi?
La.
Ba taɓa annabin Allah mace ba, ko an taɓa yi?
A'a.
Ba taɓa khalifa mace ba, ko an taɓa yi? Ba yi. Faddalallahu ba'dhum ala ba'd.
Ala ba'dihim.
Sai Allah ce wa bima anfaqu min amwalihim.
Ta.
Kuma har ila yau abin da yasa na fifita maza akan mata saboda irin abin da mazan ke ciyewa na dukiyarsu. Ciyewa na dukiya. Tun kana neman aure jiya mu faɗi na wannan. Tun daga nan za ka fara ihsani.
Na'am.
Ko ba kana ba ne ba?
Na'am.
Yan 200 ka iyakata kenan. Sai ka yi shahada.
Na'am.
Sai ka bata. Kai ka haƙura. Ya kuma da barazana ko kina buƙatar wani abin ne kuma.
Na'am. Na'am.
Ko ba ko sisi ba jin ba. An fa kuma amwalihim. Wa ke lefe?
Maza.
Wa ke ba da kuɗin gaisuwa?
Namiji.
Wa ke biyan sadaki? Wa ke kama gidan da za a zauna? Wa ke so shinkafa da masara da waye da waye?
Namiji.
Wa ke biyan kuɗin wuta? Kuɗin ruwa? Kuɗin makarantar yara? An fa kuma amwalihim.
Mm.
Ko dan wannan cewa da maza suke ya cancanci su ne sama da mata, ji Allah subhanahu wataala. Kuma kai ka duba yau aka ce matarka ce ke ciyar da gidanka, ai ka bani.
Gaskiya an sa matsala.
Wallahi ka bani.
Allah Allah dan ƙwarai.
Dan ba za ka yi daraja ba. Ba za ka ki ba. Yau kana ce da ita ma ya ka kare.
Ƙwarai kam.
Ran da ta motsa sai ka ce ba ta ko sisi ba. Ce me kai man?
Ta.
Haka manzo Allah ya faɗi. Lo ahsanta ila ihdahunna daharan thumma ra'at minka shay'an qalat menene?
Jahara ma
Khayr khattu.
ma ra'at minka shay'an qattu.
Yana ya ɓaci. Me ka taɓa mun?
Akwai wanda in ya aike ɗan sai ta hana shi.
Na'am?
In ya aiki ɗan sai ta hana shi.
Sai ta nan ya je don ita ke ce da gidan ko?
To akwai dalili don ta kawo ƙara ga malamin ɗan. Wai malamin ta na Islamiyya.
Eh. Na'am.
Cewa mijin na wulaƙanta ta.
Na'am.
Sai ta aiki ɗanta sai ya aiki ɗan sai ta hana.
To kaga ai an yi shirme kuma.
Yadda aka yi. Da ya ƙararta suka zauna. Ta ce mai wane ya ce ka tambaye shi da yunifom ɗin Islamiyya da na boko da na da komi ka tambaye shi ya taɓa sayi.
Yaro. A to ka gani? Haka a tana da gaskiya. Ka ji ko? Ita ke riƙe da gidan. Da uniform ɗin boko da na islamiyya da kuɗin duk ita ke ba da. Wa'ansu mazan lalacewa su bayan ta kai ga cewa har kuɗin tara uwa yake ba 'ya'yansu. Kuma ba wai shi bai da dan bai da shi ba ne ba, a ba zai yi ba ne ba.
Ta ce ma malamin da ya ɗauki wannan ba ta ƙara aikin ɗan shi sai da izini ne.
To ka ji ko?
Shikenan.
Shi sa ga duk abin da shari'a ta ce shi ne mafi alkhairi. Kai ne aka ce ka ciyar.
Mm.
Ba baro ba, in da ko za ka yi. An fahimci wannan karatu? Ka riƙe gidan kai ka ɗorawa. Amma da yawa mutum ma wani ma na girme shi da shekara 20 ba. Allah sai je zaune haka. Wai shi ma ya kwana biyu.
Akramakallah.
Kuma na girme shi da shekara 20 Allah. Amma sai wai ya kwana biyu. Hakan shi yanzu bai zuwa ko ina matar ce ke riƙe da gidan. Ko ni yanzu na zo na ce na kwana biyu? Allah ya sauke.
Amin.
Allah wadan naka ya lalace.
Amin.
Wallahi wasu mata da kuka cewa suna kai komo su je su sayo wannan sai da wallahi ba dan suna so ba ne ba. Dan mazajen su suka masa gidan ne don ci amanan Allah. Domin wajen ɗaura aure ai ƙa'ida muke sawa.
Mm, na'am.
Ba mu ɗaura da sai mu ce daga yau ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ba da wurin kwana da karantar da addini na wance ya tashi kan mahaifinta ya koma kanka. Ina wakilinka ka amsa. Da wakilin zai ce bai amsa ba wallahi ba mu ɗaura auren. Kuma ce isar. Amma ta ce koma gefe ɗaya ce da abubuwa da sun tsaya to abubuwa sun tsaya wace kai kaza. In ban da shige girman ka da gidan mutane.
Allah ya kuwa.
Ni na ga mai PhD a yanzu da har ya PhD ɗinsa karan mota yake yi a nan Zaria.
Allah akbar.
Karan mota PhD ba ƙarshen bugu kenan ba.
Mm.
Kar mota yake ya yi digiri ɗin farko, ya masa ta yi PhD, yi ba ya zama tarihi ba. Gwamnan Borno zai da tuka tasi, ba dakta ba ne ba, professor ne ma, baban dakta.
Ta.
A mutum ka sai ya ɗauki wani girman kai sai zai zo na da matar ta ciyar da shi. To shine Allah ya ce fasalihatu,
Mm.
ya ku mata masu sauraron Alƙur'ani, ga yadda Allah ya san ku zamanto bisa umarni, wajibci ne.
Mm.
Allah ya ce a samu mata zamanto salihai. Salihan mace ba ana rufe wadda take tafiya tana kallon ƙasa ba ne ba ta ci karo da ice da bishiya, ba abin da ake nufi kenan ba. A'a, ki shiga ta kamala, ki yi tafiya da ya dace da ɗiya mace. Kada kina tafiya kina ciye-ciye akan hanya. Wata ma sai tana tafiya tana shan rake, wata mangoro, wata cingom. Ina salanci yake a nan? Mace da sani da ta kama kai da kunya. Saliha ta ce wadda ke bin Allah a bayyane da ɓoye. Qanitat, mata masu ƙasƙantar da kai ga Allah da kuma mazajensu. An gane? In kin ƙasƙantar da kai ga Allah, in bai ƙasƙantar da kai ga mijinki ba, babu aljanna. In ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya ce, law kuntu amur ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Hadithin Imam Tirmidhi ya rawaito.
Mm.
Da zan ce wani ya ɗora goshi ƙasa ya wani sujjada, da na ce mace ta mijinta sujjada domin girma haƙƙin miji a kanta. Saboda haka qanitat duk sa wada ba gajiyawa ba ne ba.
Mm.
A hadisi manzo Allah ce za sallat mar'atu khamsa, idan mace tana sallah su biyar kullum, wa samat shahraha, tana azumin Ramadana yadda Allah ya ce, wa fi farjaha, tana kiyaye farjinta babu zina, wa ta'at ba'alaha, tana biyayya ga mijinta, qila laha idkhulil janna min ayyati abwabi jannati shi'ti.
Mm. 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 Allahu akbar.
Alkiyama ce wata za a yake shiga aljanna ta duk da kike so, amma fa sai an hada guda hudun nan.
Mm. Gaskiya ne.
Mana tana sallar, tana azumin, ba ta zanan, amma ba ta bin miji, to babu aljanna.
To.
Ma'ana ƙara ta kenan.
Mm.
Hafizatun lil ghaibi, wanda suke kiyaye abin da ke ɓoye. Me ke ɓoye cikin mace? Farjinta. Allah ɓoye shi, to tana kiyayewa, ba mai gani balle je wurin sai wanda Allah halitta mai.
Allahu akbar.
Bima hafizallah, saboda yadda Allah ya kiyaye mata mutuncinta, ta kiyaye wannan abin da Allah ya bata amana. Dan Allah ya kiyaye mata mutuncinta, ya sa manzon Allah ya tashi a gaban sahabbansa ya ce fastausu bin nisa'i khaira. Ba cewa ku kyautata wa mata ba, cewa yi ku dinga juna wasici da kyautata wa mata.
Mm. Na'am.
Umarni ne. Ma'ana ku haɗu da malama da malama ya kaje iyali, alhamdulillah, to a dai dinga haƙuri da iyali.
Allahu akbar.
Eh, malama ne la ilaha, to iyali dai da Allah dinga kwanta da hankali dai.
Mm.
Fastausu bin nisa'i khaira.
Na'am.
Yace fa inna hunna khuliqna min ad-dila'i.
Mm.
Ku sani mata an halicce su ne daga ƙarƙashin menene? Haƙarƙari.
Na'am.
Yace wa inna awaju ma fi ad-dila'i alahu.
Mm.
Mafi karkata a ƙarshen haƙarƙari shine wanda ke zama nan.
Mm.
Daga naka halicci matarka. In zahabta tukimu kasarta.
Ta.
In ka ce ƙashin nan da ke haƙarƙari haka scope da aka na yi.
Mm. Aiko.
In ka ce sai ka miƙar da shi, me zai faru? Za ka karya shi ne. In ka ce matarka sai ta bi ka kamar yadda Aisha ke bin manzon Allah, to auren mutuwa zai yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
In ta ba Aisha ba ce ba.
Mm.
Wane ita?
Gaskiya. Na'am.
Wa in taraktahu lam yazal ahwaj.
A'a wash.
In maka ƙyale ta ba kwaba ba seti, to ba za ta din ƙara lalacewa ne. Kaga shi Allah ya kiyaye masa mutuncin su kenan. An face na karatu? Kenan ku matasa da za ku yi aure, kun jerin matan za ku duba ku aura ba.
Mm.
Saliha ce, qanita ce, hafiza ce.
Qanita. Tun.
Don kuna samun matsalar lokaci. Yarinyar na yan musabaka ita ce ta zo na ɗaya. A ba na ɗinta musabaka shine salancin ta ba. Shedan ma na da karatu.
Na'am.
Ko ba gane karatun ba? Ko izi biyar ke gare ta, aiki da karatun shine salihancin. Shi sa wani sai je kwaso ta bai hadda ba saliha ba, ta dinga cin uban shi.
Gaskiya.
Sai ce malam ku ka ce mana fa a samu mai addini. A ai bai karatu ka samu ba mai addini ba.
Allahu akbar.
Salihanci shine aiki da karatun. Domin to ta ce kuma hafiza, ba mai bin maza ba. An wace da karatu? Ko mata ku gane karatun annan kafin wuce, an zama karatu mu dalla dalla ne. Kada kin ji wannan kuma an zo zance da ke kuma sai ki shiru. Duk abin da ya ce ki shiru ki ce to ƙani ta to malam shirin na yi.
Ustaziya.
To za ki ji wallahi. Ko ni na zo janki
Kankat.
kika shiru, Allah ban dawowa. A yau ni rediyo ne? Rediyo ke ba amsa. Gani ba rediyo ba ne ba. Ka zo ta mata kuma ita wajen haji ce. Kake ta magana, ka ta magana. Ce eh. A. To kaga ne nan? Allah ba da ƙara gani na. Ai so ake tattauna ai bayani. Ki magana ba laifi ba ne ba, abin da ba so rata ta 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 mu ce. To ba son wannan. Amma yana zance, ki ba ki dinga zance. Wannan shi zai bashi natsuwa. Ya zai san kina son shi ko ba ki son shi? Kin shiru. Ba murmushi ba komai. Wata ma zai ce a an ce bai halitta ka ƙurin mutum. A bai halitta a ga ƙurin mutum in ji wa? Allah ya sauƙi.
Amin.
Allah ce wallati takhafun nushuzahunna, lati jami ce ta allati.
Allati.
Waɗannan matan da kuka tabbatar takhafu da ba tsoro ba ne wannan wurin.
Na'am.
An wace na karatu? Kuka tabbatar da nushuzahunna bijire wasu. Matakka ce ka tabbatar ta bijire ma. Ta yaya? Sai ka kira ta so bakwai bata ansa so ɗaya ba. An akwai mace mai wannan iskancin. Ta sallah ta shiru. Ta sallah shiru. Ta kuma tana jin gawa. Sai ka kira so biyar ce wai me wai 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 menene wai da Allah ka da mene da kira. To ga wannan akwai bijirewa. Domin shi annushuz asalinsa tashi ne ai. Wa idza qila lakum shuzu fanshuzu. To ta tashi daga biyayya ta kuma sabawa. Shi ne takafun da shuza wanda kenan. Ko ka sa ta aiki ta ƙi. Wance eh insha Allah ta'ala ina da tafiya a ƙarfe 9 gobe da safe. A tabbata kuma ya kamala kafin tafi. Har 8 shiru. 8:30 shiru, 9 saura kwata. Ce wai aka yi da ce me aka yi? Ba na ce maki zan sai ta ce to ni me ina rana. Sai ka ji wa kan ka na ka tai, ana ma kar ka tai. To ga da shuzu hunna ya tazo? To yanzu ya za a yi? Fa'izu hunna. To ya musu wa'azi. In ji Allah, Allah akbar.
Allahu akbar.
Allah mai san bayinsa. Ai mata wa'azi zaune da ita. Kada ka ce to ai ni ban san aya ba, a ba wai magana aya nan wurin.
Na'am.
Wance eh wai ba ni ne mijinki ba? Wai Allah bai ci abi miji ba? Hanya kina son haɗuwa da Allah lafiya kuwa? Hanya kina son samun rahamar Allah kuwa? Haka Allah ce a zauna tare da ainihin mazaje? Haka wa'azi kenan. Yau kuma Allah ya sa tana zuwa jan bulo da farin bulo da shuɗin bulo.
Na'am. Na'am.
Kasa kwata duk wani bulo ma tana zuwa ita.
Eh,
Amma ba biyayya ga miji.
gaskiya.
To sai ka ja mata aya ka ja mata hadisi. Da ka ja aya ka ja hadisi sai ta ce Allahu akbar. Allah jikan Malam Ja'far. To ga wannan kabbara ba ta Allah da Nabi ba cewa. Training wayo ce. An gane? To ga mataki na gaba, wahjuruhunna fil madaji. Ku nisanci su wajen kwanciya. Abdullahi Abbas ya ce yadda za ka yi mata idan dare za ka hau gadon. Ba za ka hau gado ba, za ka hau gado. Amma suka juya mata baya.
Sai ka kalli bango. Shuru. Ta yi ta yi da kai kamar ba a yi ka ba. In ma za ta matsa ma tana taɓa ka, sai ka sauka ka kuma kan kujera. Ba ku tirisita ba? Sai kuma kan tirisita. In ta taso ta zo da sai ka koma ƙasa. A kama wani bani wani baka wani hana ne wani ƙimai muke nan. Shi ne wajen wani fin matashi. Wata da kai mata haka gar ka buge ta. Don cin mutunci da ƙarshe kenan wajen taɓuta. Amma sai aka samu wajen kwanciyar kada su je kwanciyar ta da gari ya waye sai ta yi miƙa. Ce alhamdulillah wallahi na ji daɗin bacci jiya. Juya nan lahiya lau, juya nan lahiya lau. Wato ita ga shedani ya ko? So sai mataki na gaba.
Na'am.
Wadribuhunna.
Na'am.
Ku buge sun ji Allah. Amma fa
Barhin.
akwai ƙa'ida wajen bugun na, akwai ƙa'ida. Abdullahi da Abbas shi gaira mubarra, bugu ba mai fasa jiki ba, ba mai karya gaba ba.
Mm.
Ba wai shi da suka zaro belt ba, ka tuba riga ka kulle ɗaki kama sharbata ana wane buɗe mana sha kuma ne da ita sai ta gada mata da wayoyo ƙarshe ka buɗe kana haki. A bal ma haramun ne ka buge ta da bulala, haramun ne. Ka ji da kyau, ba bugun mace da bulala, ba bugunta da sanda. An mace na karatu da me za a buge ta? Magabata suka ce ko dai ka samu tawul, an gane, ko dai ka samu tawul ko ka samu aswaki.
A naɗa shi.
Sai bugun mace shari'a ce ko ba da hannunka, tawul, aswaki ko da hannunka, amma ba bulala sam sam sam. Dan hadisi Abdullahi bin Zam'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajlidu ahadukum mar'atahu, kada ɗanku yau matarsa bulala kamar yana dukar baiwarsa. Don ta yi kuma an jima ka ji kana da buƙata kuma ka baka da kunya, ka gama mun bulala kuma ka taho sai bismillah, har sai alhamdulillah. An gane karatu? In kuma za a bugu da hannu kuma ban da huska. Hadithin Muawiya ibn Haida ya ce ma haqqu zawjati ahadina alaihi ya Rasulullah, me haƙƙin mace akan mijinta? Manzon Allah ya ce tutima idza ta'imta, irin abin da kake ci za ka bata ta ci. Maganan ka bata koko da kuli da safe, kai ka je wajen mai shayi ka ce a fasa kwai biyar,
Wai.
biredi rabi, a tsaga a sa bota, haramun kake ci. Dole abin da kake ci za ta ci. Wata suwa za ta saita, idan kai tufafi mata tufafi. Sai manzo Allah ya ce wala tadribul wajh, babu marin huska.
Mm.
Maza sama da safari huska mata su sai gara mata mari, wallahi haramun ne. Ba marin huska mace, dan ci mutuncin ƙarshe kenan. A jikinta me kai huska kyau akwai ne? A jikinta me take bata lokaci wajen gyara shi kamar fuska? Babu, ba marin huska. Wala tuqabbih, kada ka gaya mata bakan magana. Ka san wani ya tasa mace gaba, ya zage ta, ya zagi ubanta, ya zagi uwarta, da yake shi ƙwallon shege ne.
Inna lillahi. Subhan.
Ubanta laihi mai ma, uwarta laihi mai ta ma, sun raba ka da shago sun mai da ka cikin ɗaki. Wanda kyauta ya ɗauke mutum, ya ɗauki mutum sukutun ya baka kyauta, akwai kyauta da kai wannan? Uban mata ka abin da ya ma maka gane ba, da ya ɗauke ta sukutun ya baka kyauta, kuma duk ikon da yake da shi a kanta sai ya cire a hannunsa ya miƙa ma.
Allahu akbar.
Wake da ikon ce cewa ta yi ta yi, ta bari ta bari ba ubanta ba.
Shine.
To yanzu kai ba ta zuwa ko ina sai da izinin shi, yanzu kai aka ba wannan ikon. To kuma me da zagin sa? Ba bakan magana. Wala tahjur illa menene?
Fil bait.
Illa fil baiti. Ba maganan ka kwashe kaka koma Zaria. Sai aka yi ce aini na ba huntuwa, wallahi ya tada mini ne. Ka gudu ka bagari don mace? A ai kuma ka zama sakar namiji kuma ai.
Gidan na waye?
Masha.
Naka ne ai. Ai kama abin da kuke yi ne, wai mace wai wani ta ɓata rai sai ya ki ci abincinta kawai, amma ko an yi sauna kuwa. Wa sai abincin? Kap yi asara biyu kenan.
Gaskiya.
Ga ɓacin da ga ɓacin abinci a ya a ko mai kai, wallahi sai ci abincin na ne ai. Wallahi sai na ɗabi girki tsaf.
Na'am.
Yawwa, in aka yi ɗiba girki ka wanke hannu, yawwa, sai a zo a yi wannan yaƙin.
Na'am.
A ce ai ka saba ka ci abinci ba, an sai ta ji haushi. Oh, kada ta ji haushin, sai ta ci abuna. An wace na karatu. To gashi mun gangaro, lokaci kuma ya wuce ko? So za mu tsaya wajen wadda buhun nan ɗin nan ne da akwai sauran bayani mai tsawon gaske.
Na'am.
Da wajen bugun nan har da wani hadisin ƙarya da ake kawowa.
Ta.
Zan kawo ma ita, rusa ma ita. Ana kawo hadisin ƙarya, wani sahabi ne sai gaura mata shi mari, sai ubanta ya taho da ita, ya zo ga manzon Allah, sai manzon Allah ce kai kai kai, ta kuma tarama ka zai ƙarya. To hadisin ƙarya ne. Zan gama yadda aka gobe insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace.
Allah saka alkhairi.